ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabar, daren Lahadi, a 5 ko wani abu makamancin wannan ga watan Zulƙada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya dace da 3 ga watan Turawa shekara 2025, watan 5 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci mai albarka da ke nan Area 10, babban birnin tarayya Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafin mu mai albarka a Umdatul Ahkam. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi babu salatul kusuf. Bayan dogon hutu da muka tafi kusan tun kafin Ramadan, Allah bai kaddari mun dawo ba sai yau. Allah ta'ala ya datar da mu. Mawallafin littafin Taisirul Allam ya yi dogon sharhi da kuma shimfiɗa a kan salatul kusuf wal khusuf, amma za mu tsallake saboda kusan mafi yawancin nuqat da suke ciki ya ambace su a cikin hadisan da za mu karanta. Malam ya ce, alhadithu thalith wal arba'una ba'da al-mi'a. A nuskar da ke hannuna hadisi na 143. Ko kuma a naku na 156. عن عائشة رضي الله عنها أن الشمس خسفت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, فبعث مناديا ينادي الصلاة جامعة, فاجتمعوا وتقدم فكبر وصلى أربع ركعات في ركعتين وأربع سجدات. Wannan hadisi an karɓo shi daga ummuna Aisha, Allah ta'ala ya kare yarda da ita, take cewa rana ta yi kusufi, wato a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa ba'atha munadiyan, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aika ko ya tura wani mai kira, yana bi kwararo kwararo, layi layi, yana cewa as-salata jami'atan, as-salata jami'a, wato ku fito a yi sallah domin neman Allah ta'ala ya yaye wannan rashin lafiya ko wannan kusufi da rana ta waye gari a cikinsa. Fajtama'u, sai sahabbai kuwa suka tattaru. Wa taqaddama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shiga gaba, fa kabbara, yayi kabbaran harama, wa salla arba'a raka'atin, yayi sallah mai ruku'i huɗu, ko kuma kace yayi sallah raka'a huɗu fi raka'ataini, amma a cikin ruku'u biyu, sallah mai ruku'u huɗu a cikin raka'a biyu, wa arba'a sajadatin, sannan kuma yayi sujuda huɗu a cikin wannan sallah. Malamai suna cewa idan aka ce al-khusuf bil kaf, sai ya zama wato sallah da ake yi yayin da aka samu kisfewar rana, bilkaf kenan, idan aka samu solar eclipse da ake faɗa. Al-khusuf bil kha shi kuma sallar da akan yi yayin da aka samu kisfewar wata, lunar eclipse da ake faɗa. A darussan da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadithi su ne kamar haka. Na farko, wujudu khusufi shamsi ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashe an samu rana ta taɓa yin kusufi, ta taɓa kisfewa a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na biyu, istihbabu salati inda al-khusuf, mustahabbancin yin sallah yayin da aka samu kisfewar rana. Wa naqala an-Nawawi al-ijma' ala annaha sunnah. Al-Imam Abu Zakariya Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahmatullahi alayhi ya nakalto cewa yin sallah yayin da rana ta yi kusufi wato sunna ne, ba wajibi ba ne. Ma Nasir, zo ku rage sautin nan. Don haka kenan ba wajibi ba ne a yi, amma malamai sun yi ijima'i a bisa abin da shi al'imamin Nawawi ya nakalto cewa sunna ne. Idan an ce sunna ne, ko da ba a yi ba, ba za a ce an yi laifi ba. Sai dai idan an yi, to kuma haka aka fi so, kuma akwai lada, an dace da koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na uku, mashru'iyyatul ijma' mashru'iyyatul ijma'i laha, mashru'iyyatul ijtima'i laha li ajali at-tadarru'i wad-du'a. An shar'anta idan rana ta yi kusufi, to musulmi su haɗu a masallaci domin su ƙasƙantar da kai a wajen Allah, sannan kuma su yi addu'a Allah ta'ala ya yaye wannan yanayi da ake cikinsa. Wal mubadarati bit taubati wal istighfar, haka kuma an shar'anta musulmi su yi gaggawa wajen tuba daga laifukansu da kuma neman gafarar Allah. Li'anna sababa dhalika dhunubu, abinda ke sa a samu kusufi na rana ko kusufi na wata, zunubai da bayi suke aikatawa. Abu na huɗu, annahu laysa laha adhanun wa innama yunadi laha as-salata jami'a. Ita sallar kusufi ba a yi mata kiran sallah. Abinda kawai mai shelantawa zai faɗa shine ya ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Abu na biyar, anna salatal kusufi arba'u raka'atin, sallar kusufi raka'a huɗu ce, wa arba'u sajadatin, sujuda huɗu. Wa ya'ti tafsilu dhalika wa kayfiyatuhu insha Allah ta'ala. Malam ya ce bayani filla filla akan ya ake yin raka'o'i hudun zai zo nan gaba insha Allah. Domin asali ita sallar kusufi raka'a hudun da aka ce ba normal raka'o'i da mukan yi ba ne. A'a, wato raka'a biyu ce amma ruku'i huɗu za a yi a ciki, sai kuma sujuda huɗu, kamar yadda za mu ji ƙarin bayani insha Allah. الحديث الرابع والأربعون بعد المئة، حديثي ندري دا 44، أنا كما حديثي ندري دا 56. عن أبي مسعود رضي الله عنه عقبة بن عامر الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Malam ya ce, an Abi Mas'ud Uqbata ibn Amir al-Ansari radiyallahu anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayati Allah yukhawwifu Allahu bihima ibada wa innahuma la yankasifani limauti ahadin minan nasi wala li hayati, fa idza ra'aytum minhuma shay'a fasallu wad'u hatta yankashifa ma bikum. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Mas'ud, alkunyarsa kenan, sunansa Uquba ɗan Amir, wanda yana cikin mutanen garin Madina, Allah ya ƙara yarda da shi. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna shamsa wal qamara, haƙiƙa rana da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah. Hakika duk wanda ya kalli rana, duk wanda ya kalli wata, ya ga kullum fi falakin yasbahun, kowannensu zai fito ta wani waje ya faɗi ta wani waje daban, kuma kowace rana ba tare da an taɓa samun jinkiri ba. Sannan idan ya kalli bincike da masana astronomers, masana sararin samaniya suke yi, da kuma bayani akan girman ita rana da bayani akan girman wata, lallai babu shakka zai san cewa wa'innan ayoyi ne masu girma daga cikin ayoyin Allah. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna shamsa, haƙiƙa rana, wal qamara, da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyi na Allah, wato alamomi da suke nuna ƙudura da buwaya da izza ta Ubangiji. Domin idan an ce aya tana ɗaukar ma'anoni da yawa, takan zo da ma'anar aya ta Alƙur'ani, tilka ayatul kitabil mubin, takan zo da ma'anar mu'ujiza, law ma ta'tina bi ayatin in kunta minas sadiqin. Sannan takan zo da ma'anar alama, kala in kunta ji'ita bi ayatin fa'ati biha in kunta minas sadiqin. Wannan daga cikin ma'anoninta kenan. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna shamsa wal qamara, haƙiƙa rana da wata, ayatani, ayoyi ne guda biyu, alamomi ne guda biyu, min ayatin lahi, daga cikin ayoyi na Allah, alamomi da ke nuna samuwar Allah, izzarsa, buwayarsa da ƙudurarsa. Yukhawwifu Allahu bihima ibadahu, Allah yana tsoratar da bayinsa da wa'innan ayoyi guda biyu ta hanyar wasu lokuta a samu kisfewar rana, haskenta ya dushe, ko a samu kisfewar wata, wato hasken wata ya dushe, ko kuma kaga yana fama da rashin lafiya, ko kaga rana tana da alamu na tayi dushi-dushi, ko da ba a shiga cikin yanayi na duhu gaba ɗaya ba. Wa innahuma la yankasifani li mauti ahadin minan nasi wala li hayati. Da rana da wata ba su yin kusufi, hasken su baya dushewa, ba su kisfewa saboda haihuwar wani daga cikin mutane ko mutuwar wani. Domin su mutanen jahiliya suna iddi'ayin cewa duk sadda kaga rana ta yi kusufi ko wata ya yi kusufi, to ɗayan abubuwa biyu ne: ko dai an haifi wani babban mutum, ko babban masani, ko babban mai mulki, ko babban mai dukiya, ko wani abu makamancin wannan, ko kuma wani babban mutum zai mutu. Kamar yadda ake faɗa a ce in ka ga wuta ɗin nan, mashi da ake cewa yula ta wuta da za ka ga cikin dare, duhun dare, ka ga wuta a sama ta cilla haka, sai a ce to gobe za a haifi wani babban mutum hamshaki, ko kuma wani babban mutum hamshaki zai wulla lahira. Duka wannan bai tabbata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da rana da wata ba su yin kusufi saboda mutuwar wani ko kuma saboda rayuwar wani. Fa idza ra'aytum minhuma shay'an, idan kuka ga wata alama ko wani abu tattare da rana, rana ta yi dushi, ta yi duhu, ko haskenta ya dushe, ko wata ya yi ja, haskensa ya dushe, fasallu, abin da za ku yi shine ku fito ku shiga masallaci a yi ta sallah, wada'u, ku yi ta addu'a kuna roƙon Allah, hatta yankasifa ma bikum, har wannan yanayi da kuke cikinsa ya yaye, a dawo normal yanayi. A nan malam ya ce bayyana sallallahu alaihi wasallama anna shamsa wal qamara min ayatin lahi dallati ala qudratihi wa hikmatihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a cikin wannan hadisi cewa da rana da wata na daga cikin ayoyin Allah da ke nuni akan ƙudurarsa da hikimarsa. Wa anna taghayyura nizamihima at-tabi'i, canzawar yanayinsu na zahiri da aka saba gani yau da gobe, la yakunu li hayati al-uzama aw mautihim kama ya'taqidu ahlul jahiliya. Ba yana faruwa ba ne saboda za a samu wani babban mutum ya mutu ko kuma za a samu wani babban mutum da za a haifa, kamar yadda mutanen jahiliya ke kudurcewa. Wa inna ma yakunu dhalika li ajli takhwifil ibad. Allah yakan kaddara haka ne domin ya ja kunnen bayi. Yayin da mutane suka rafkana, ake ta fadawa cikin zunubai da ayyuka na laifuka, ake ta sharholiya, ana cashewa, ana gwangwajewa, ana bajewa, ana ɗaukar zunubi ba komai ba, ana ɗaukar laifi shine ado, sabawa Allah da karya dokokinsa da fito na fito da shari'ar musulunci shine ci gaba. Sai Allah ta'ala ya ƙaddara kisfewar rana ko kisfewar wata, ba su kaɗai ba ma, ko Allah ya ƙaddara faruwar wata guguwa ko wata wutar daji ko wata girgizar ƙasa. Duka wa'innan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambace su domin mutane su gane duniyar fa da suke tsammanin ko tunanin hannunsu take, ba hannunsu take. Akwai mudabbiruha wa musarrifuha wa khaliquha. Akwai wanda shine yake da remote control na duniya din a hannunsa, shine makaginta, mahaliccinta, kuma shi yake zartar da abin da yake so a ciki, jalla wa ala subhanahu wa ta'ala. Domin bayi su shiga cikin taitayinsu, domin wannan zai sa su gane ashe fa idan su masu mulki ne, akwai wani mai mulkin sama da su. Idan masu sarauta ne, akwai sama da su. Idan dukiya ce ko ilimi ne, to akwai wanda yana da ikon ya tarwatsa komai in ya so, shine subhanahu wa ta'ala. Fayujaddidu at-taubata wal inaba. Idan bayi suka ga haka, wannan sai ya taimaka musu su jaddada tuba da kuma komawa zuwa ga Allah, ila Allah ta'ala. Walidha arshadahum, don haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da bayi, ya koya masu an yafza'u ila salati wa du'a. Da zarar an ga rana ta yi kusufi ko wata ya yi kusufi ko girgizar ƙasa a wasu makwabta, in bata ritsa da su mutanen ba, ko wani iska ko wata gobarar daji ko kuma teku tana aman wuta ko duwatsu suna aman wuta, to a nan ana so a koma zuwa ga Allah, a yi gaggawar komawa ci gaba da ibada, sallah da addu'a, hatta yankashifa zalika anhum wa yanjali, har sai wannan yanayin ya kuranye ya kau. Walillahi fi kaunihi asrarun wa tadbiru. Malam ya ce Allah kuwa yana da wasu sirrora a cikin duniyar nan, a cikin halittunsa, yana da kuma control, yana da ikon sauyawa da juyawa da canzawa. Allah yana kallon bayi ne kawai suna saba masa, suna abin da suke so, amma sirrin da Allah ya sani na halittarsa, to da a ce bayi sun san Allah haƙiƙanin sani, wallahi da ba su samu damar miƙe ƙafa ba har su gwangwaje su tashi. Amma saboda mutane ba su san girman Allah haƙiƙanin girmansa ba su san haƙiƙanin wato abubuwa da ke gudana a duniya ba. Yanzu wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta, abubuwa da yawa ba mu san da su ba ne. Muna rayuwa tare da aljanu, suna kai komo, ba muna kai komo, ko ba haka ba? Muna rayuwa tare da mala'iku, muna rayuwa tare da ƙwayoyin cututtuka, Bacteria ko da kuma viruses da sauransu, duka suna nan suna yawo. In Allah ya so, wata 'yar bacteria kawai zai ɗan ɗosana maka, ka sha suka har ka gaji. Idan Allah ya so, wani ɗan ƙwaro ne kawai zai zo ya ɗan shiga kunnenka ko ya ɗan shiga bakinka, shi kenan mutum ya gama yawo. Idan Allah ya so, sai a ɗan riƙe fitsarinsa kawai for some hours, ka ga yadda zai kasa zaune ya kasa tsaye. Abubuwa da yawa wanda Allah madaukakin sarki shi ya san sirrora. Ma yu'khadhu min al-hadithi, darussan da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi: الدرس الأول: مشروعية الصلاة والدعاء عند الكسوف والخسوف ورجوعا إلى الله. Shar'anta yin sallah da kuma yawaita addu'a yayin da rana ta yi kusufi ko kuma wata ya yi kusufi domin komawa zuwa ga Allah. الدرس الثاني: أن انتهاء الصلاة يكون بالتجلي، فإن انتهت قبل التجلي تضرعوا ودعوا حتى يزول ذلك، فإنه لم يرد في إعادتها شيء. Ashe idan aka fara salatul kusuf, asali ba a so a daina har sai yanayin ya dawo normal. Sallah ce za a dinga yi, malam, ta fi ƙiyamun laili tsawo. Za a ci gaba da yi ne har sai yanayi ya dawo daidai. Shine annan tiha as-sala, sallah ta kusufi, kisfewar rana ko wata, tana karewa ne bitajalli, idan aka samu yanayin ya koma daidai. Fa in intahat qabla tajalli, to tadarra'u wada'u. Idan sallar ta ƙare kafin yanayin ya dawo daidai, to a nan sai su ƙara su ci gaba da ƙasƙantar da kai ga Allah kuma a yi ta addu'a hatta ya zula zalika, har dai yanayin ya koma normal. Fa innahu lam yarid fi i'adatiha shay'un. Ba za a ce tunda an riga an sallame, an yi kiyama, an yi kiyamu, an yi tsayuwa har an gaji, liman ya ce kai, bari dai a sallame. To ana sallamewa sai aka ga yanayin bai kauce ba, to ba za a ce a ƙara komawa ba. An gane? Ba za a ce to a ƙara kabbarta wata ba, a yin hakan. Sai dai yanzu kuma sai a yi ta addu'a. Abu na uku, zahirul hadithi annahum yusallun walau sadafa waqta nahyin, wa huwa sahih, li'annaha min dawat al-asbab allati tusalla inda wujudi sababiha mutlaqa. Zahirin wannan hadisi, mutane za su yi sallah ko da lokacin da aka hana yin sallar nafila ne, domin wannan sallar tana daga cikin sallolin nafila masu sababi, wa'inda akwai dalilin da yasa za a yi su. وتقدم الخلاف في هذه الصلاة ونظائرها في باب المواقيت. Bayani ya riga ya gabata dangane da irin wannan sallah da makamantanta a cikin babu mawaqitis sala a can baya, cewa sallar nafila iri biyu ce: akwai zawatul asbab, akwai annawafil al-mutlaqa. Sallolin nafila wanda suna da sababi, sallolin nafila wanda ba su da sababi. Idan masu sababi ne, ko da lokacin hani ne, idan sababin ya tabbata to za a yi. Idan marasa sababi ne, ba a yi a lokacin hani. الدرس الرابع: أن الحكمة في إيجاد الكسوف أو الخسوف. Hikimar da ke cikin ƙaddara samuwar ko faruwar kusufin rana ko wata huwa takhwiful ibad, domin Allah ya tsoratar da bayi, ya ja kunnansu, wa inzaruhum bi iqabillahi ta'ala, kuma ai masu gargaɗi da jan kunne dangane da azabar Allah da ka iya afka musu. Da haka sai ya kaddara a samu kisfewar rana ko kusufin wata ko girgizar ƙasa ko ambaliyar ruwa ko a samu wuta ta riƙa fitowa daga cikin duwatsu ko wani abu makamancin wannan, ko ya koro da ruwa wanda za su zo su rurrusa gidaje da ƙanƙara. Duka wa'innan Allah yana ƙaddara faruwarsu ne don mutane su gane duk yadda suke ganin fa sun kai wani yanayi, sun kai wani mataki a wannan duniyar, to duniyar fa ba tasu bace, akwai mai ita. Shi yasa yake zartar da abin da yake so. Idan akwai mai magana sai ya magana.
Wa iz'ajul qulubi sakinati bil ghaflati wa iqabaha wa itla'u an-nasi ala namuzajin mimma yaqa'u yawmal qiyamah. Malam ya ce wa iz'ajul qulubi sakina, da kuma wato jan kunne da razanar da zukatan da suke sun rabkana kuma sun samu nutsuwa da rabkana din, wa iqadha, da farkar da su, wa itla'un nasi ala namuzajin, kuma a dan yi wa mutane samfoti, a dan yi masu showing haka na wani misali ko samfuri, mimma ya qa'u yawmal qiyama, na abin da zai faru a filin tashin alkiyama. Yanzu idan ana girgizar ƙasa ko kuma aka samu irin volcano ɗin nan, ko kuma teku ta yi ambaliyar ruwa ya taso ma wani gari, akwai wanda zai tsaya ya ce ina abokinsa ko ina matarsa? Akwai wanda zai tsaya? Sai dai ne. To kaga irin wannan shi yake nuna maka yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idin. Idan bandit suka shiga wani ƙauye suka fara buɗe wuta, malam, kai ka ba da zaka bar matarka ka tsallake? Ai baka ma sani ba, sai dai in ka tsira ka ce wai tana ina, daga baya kenan. Shi yasa yanzu irin ƴan uwa musulmi da Allah ya jarabce su da abubuwa a Maiduguri da wasu yankuna irin mu Katsina, Zamfara, idan irin wannan yanayin ya faru, sai mutum ya kwana ɗaya ma bai san inda iyalin shi suke ba, kwana 2, wani ma 2 hour wannan daren wallahi ba zai tuna da su ba. An gane ko? Domin izagatul absar ne wa balagatul qulubul hanajira, kowa ta kansa yake. To duka irin wannan namuzas ne, wato samfuri ne, mimma ya ka'u yawmal qiyama, na abin da zai faru ranar tashin alkiyama. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Wani zai ce ya za a yi mahaifiya ta cire jinjiri da take shayarwa ta jefar da shi? Ba ta ji tashin ban ba ne, malam. Eh, ai bata ma san sadda za ta gudu ba. To ka gani, tadhhalu kullu murdi'atin amma, sannan kuma wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid. Wal ilamu annahu yu'khadhu bid-dhanbi man la dhanba lahu. Kuma Allah yakan turo ko yakan kaddara rana ta yi kusufi ko wata ya kusufi ko a samu girgizar ƙasa ko a samu ambaliyar ruwa ko a samu kaza da kaza ko guguwa, domin a shelanta wa duniya cewa, a shelanta wa mutane cewa zunubin wani yana iya shafar wani, zunubin wani yana iya shafar wani a nan duniya, sai dai an je lahira ne a rarrabe. Amma wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Sai dai idan aka je lahira a rarrabe, amma nan duniya in ta zo har wanda bai ji ba bai gani ba. Me yasa? Liyahdhira almudhnibu min dhanbi, domin wanda ke aikata zunubi ya shiga taitayinsa. Wa yuhadhdhiru almuti'u al'asi, shi kuma mai biyayya ga Allah in ya ga mai laifi ba zai ce ina ruwa na, kabarinsa daban nawa daban. A'a. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadhat alladhina zalamu wa akhadna wa akhadha wa akhadha wa akhadha alladhina hakan falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadhat alladhina zalamu wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Wa kullu hadhihi al-ma'ani ar-ruhiyya, La tunafi wujud al-asbab al-madiyya al-adiyya. Bala ya ce amma duk da wa'innan abubuwa da ya kamata mu kudurce na cewa Allah ya kaddara rana ta yi kusufi ko wata ya kusufi ko girgizar ƙasa ko kaza saboda wa'innan darussa, amma wannan kuma baya kore a samu wani sababi na yau da gobe, ma'ana ɗumamar yanayi, wani abu na yanayin da kan iya kawo ranar ta yi kusufi. An gane? Abin da zai iya kawo a samu ambaliyar ruwa da abin da zai iya kawo ƙasa a samu girgizar ƙasa da sauransu. Abubuwan da bincike ke tabbatar da cewa yanayi kaza yana kawo kaza, yanayi kaza na kawo kaza. To abubuwan da aka ambata ɗin nan ba su kore wa inca, domin komai yana da me? Yana da sababi. Wa qad taqaddama sharhu dhalika. Al-hadith al-khamis wal arba'un ba'da al-mi'a, hadisi na 145, ku kuma anaku na 158. An Aisha radiyallahu anha qalat: khasaba ash-shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama فقام فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس فأطال القيام، ثم ركع فأطال الركوع، ثم قام فأطال القيام، ثم وهو دون القيام الأول، ثم ركع فأطال الركوع وهو دون الركوع الأول، ثم سجد فأطال السجود، ثم فعل في الركعة الأخرى مثل ما فعل في الركعة الأولى، ثم انصرف وقد انجلت الشمس، فخطب الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا تنخسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتم ذلك فدعوا وكبروا وصلوا وتصدقوا. Wannan hadisi an karɓo shi daga ummuna Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita. Ummuna Aisha radiyallahu anha wa ardaha ta ce: khasafati shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rana ta yi kusufi a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da wannan ne wasu malamai suka ce kana iya amfani da lafazin khasafa bil kha akan kusufin rana, kuma kana iya amfani da shi akan kusufin wata. Domin kun ga can baya sai aka yi amfani da lafazin kasafa, nan kuma khasafa. Amma wasu malamai sai suka rarrabe, suka ce idan rana ce sai a ce kasafa bil kaf, idan wata ne sai a ce khasafa bil kha. Faqama sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tashi ko ya miƙe. Fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah yayi sallah bin nasi da mutane. Wato faqama sallallahu faqama fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bin nas, sai manzon Allah ya tashi yayi wa mutane sallah. Fa atala alqiyam, ya tsawaita tsayuwa a cikin sallah. Thumma raka'a fa atala ruku'a, sai ya ruku'u, kuma da ya ruku'u din ya tsawaita ruku'u. Thumma qama, sannan sai ya ɗago daga ruku'u, madadin a tafi sujuda sai kuma aka ci gaba da karatu. Fa atala alqiyama wa huwa duna alqiyam alawwal, sai manzo Allah ya tsawaita tsayuwa da karatu, ba shi ne tsayuwa ta farko ba. Shi yasa al-Imam Muwaffaquddin Ibn Qudama cikin Al-Mughni ya ce a raka'a ta farko a karanta Baqara. A karanta me? Baqara. Idan aka ɗago ta biyu a karanta Ali Imran. Saboda me? Ana buƙatar a yi dogon karatu. Thumma raka'a, bayan manzon Allah ya yi dogon karatu a tsaye sai ya ƙare ruku'u karo na biyu. Fatalar ruku'a, kuma ya yi ruku'u dogo, ya tsawaita shi. Wa huwa dunar ruku'il awwal, ba fa shine ruku'i na farko da yayi ba. Da ya dago, thumma sajada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujuda. Fa atala sujuda, Yayi doguwar sujuda, ya tsawaita ta. Thumma fa'ala fi rak'ati al-ukhra mithla ma fa'ala fi rak'ati al-ula. To da ya gama sujuda guda biyu ya ɗago, sai ya ƙara yin ruku'i biyu kamar yadda ya a cikin raka'a ta farko. Thumma sarafa, sannan sai manzon Allah ya sallama. Wa qadin jalati shams, lokacin da manzon Allah zai yi sallama, rana ta riga ta me haskenta ya dawo daidai wa daida. Fa khataba nas, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hawa minbari yayi wa mutane huɗuba. Fa hamidallaha, ya gode wa Allah, wa athna alaihi, ya yabi Allah. Thumma qala, sannan sai ya ce, inna shamsa wal qamara, haƙiƙa da rana da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah. La tankhasifani li mauti ahadin wala li hayati, ba su yin kusufi saboda rayuwar wani ko mutuwarsa, saboda mutuwar wani ko rayuwarsa. Fa idza ra'aytum dhalika, idan kuka ga rana ta yi kusufi ko wata ya yi kusufi, fada'ullaha, to ku yi ta roƙon Allah, wa sallu, ku yi sallah, wa tasaddaqu, ai ta sadaka. Thumma qala, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hudubar tasa, ya ummata Muhammadin, ya ku al'ummar annabi Muhammad, wallahi ina rantsuwa da Allah, ma min ahadin aghyaru min Allah, ba wani ɗaya da ya kai kishin Allah, ba wanda yake da kishi sama da Allah subhana, tsarki ya tabbata a gare shi, min an yazniya abduhu, a ce bawansa ya yi zina, aw tazni amatuhu, ko baiwarsa ta yi zina. Allah yana kishin wannan, Allah baya so. Ya ummata Muhammadin, ya ku al'ummar annabi Muhammad, wallahi ina rantsuwa da Allah, law ta'lamuna ma a'lam, da a ce kun san abin da na sani na azabar kabari da tsayuwa a filin tashin alkiyama da abubuwan da za su faru da irin abin da ke cikin azaba ta wuta da irin abin da ke cikin uquba da kafirai da kuma masu saba wa Allah kan iya cin karo da ita, la dhahiktum qalila, da kun yi dariya kaɗan, da kun karanta dariya, wala bakaitum kathira, da kun yawaita kuka, in ji manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce kun san abin da na sani, da kun yi kuka da yawa, da kuma kun yi dariya kaɗan. Domin dama wato wanda ya san hatsarin abu, to za a ga shi ya fi tsoronsa, shi ya fi tsoronsa. Wai suna ba da misali, yaro ne ya fito ya ga zaki, sai ya zo ya kama shi, yana kama nan ɗinsa, yana ta kama wuyansa, sai zaki ya yi dariya ya ce, Allah sarki, baka san waye sarkin dawa. Mahaifiyar tana leƙuwa da ta gani, ai ko ɗaukar ba ta yi ba, sai ta ce wal fauru, sai ta ara ta ce, to kaga wanda suka sani. To kuma haka abin yake, ɓangaren security, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren cyber security, ɓangaren duk wani abu da ka sani, wanda ya san abun za a ga ya fi zama very conscious, saboda shi ya san me, ya san hatsarin abu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi sanin Allah, ba wanda ya kai shi ilimi, sannan kuma shi an nuna mashi abubuwa da yawa da aka Isra'i da Mi'raji da shi, ya ga yanayin azaba nau'ukan da ake yi wa mutane. An sanar da shi azabar da ake yi wa mutane cikin kabarinsu. Manzan Allah yana jin kuka da hargowa na me, na wayanda ke cikin kabari. Wa fi lafdhin, a wani lafazi, fastakmala arba'a raka'atin wa arba'a sajadat. Manzan Allah ya kammala wannan sallah raka'a biyu, amma ruku'u huɗu, sujuda huɗu. Malam ya ce, tambihun, Ga wani tambihi: tulahidu anna fi sifati salati al-kusufi tafsilan la yujadu fil hadith alladhi ma'ana, wa qad akhadtuhu min ar-riwayat al-ukhra an Aisha al-mawjudati fi sahihayn aidan litakmula al-fa'ida. Wato bayani in details na ita sallar kusufi din ta iya yiwa ba za ka same shi a nan ba, shi yasa malam ya ce ya kawo wani ƙarin bayani din, duk da wasu malamai sun mishi inkari. Tambihi na biyu, faɗakarwa ta biyu: waradat salatul kusufi ala kayfiyatin muta'addida. Sallar kisfewar rana ko wata ta zo da siffofi daban-daban. Min hal amru bis salati mujmalan, akwai inda aka nuna kawai sallah za a yi, ba a faɗa adadin rakawoyi ba. Wa minha raka'atani, akwai inda aka ce raka'a biyu za a yi. Wa minha arba'un, akwai inda aka ce huɗu za a yi, wa arba'u raka'atin. Wa minha sittu raka'at, akwai inda aka ga cewa za a yi raka'a shida. Wa minha thamani raka'at, akwai inda aka nuna za a yi takwas. Wa minha asharu raka'at, akwai inda aka nuna za a yi 10. Wa fi kulli hadhihi alwujuh lam yarid illa arba'u sajadatin. رويت هذه الأوجه المتعددة مع أن الخسوف لم يقع إلا مرة واحدة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. Amma duka kaifiyat ɗin sujuda huɗu ce, ko ma dai raka'a 10 za a yi, ta sujuda huɗu za a yi. Kenan ya an ce raka'a takwas za a yi, raka'a ɗaya sai an mata ruku'i huɗu kenan. A yi karatu, a yi karatu, a yi ruku'u, a ɗago, madadin a tafi sujuda a ƙara karatu, a ƙara karatu. An gane ko? Malam ya ce lida, saboda haka rajjaha al'a'immatul kibar wal muhaqqiqun, malamai manya da kuma masu bin diddiki suka tabbatar ko suka rinjayar da cewa haditha Aisha, wannan hadisi na ummuna Aisha alladhi ma'ana, wanda muka karanta, ala ghairihi min ar-riwayati, wa huwa arba'u raka'at wa arba'u sajadat, wa ma adaha faqad da'afahu al-a'immatu Ahmad wal Bukhari wash Shafi'i wa kadhalika Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Duk wa'incan riwayoyi, raka'a biyu, raka'a shida, takwas, 10, malamai suna da maganganu a kai. Abin da ya fi inganci dai wannan hadisin da muka karanta, raka'a huɗu, wato raka'a biyu, ruku'u huɗu, sujuda nawa? Huɗu. Ikhtalafa al-ulama, malamai sun yi saɓani, hal li salatil kusufi khutbatun mustahabba am la? Sallar kusufi za a yi mata huduba ko ba a yi? فذهب الحنفية والمالكية والحنابلة إلى أنه ليس لها خطبة. مذهب الإمام أبو عبد الله النعمان بن ثابت، إمام النعمان بن ثابت أبو حنيفة، da الإمام أبو عبد الله مالك بن أنس إمام دار الهجرة، da الإمام أبو عبد الله أحمد بن محمد بن محمد الشيباني المروزي suka ce babu huɗuba. وذهب الشافعي وإسحاق، الإمام الشافعي da الإمام إسحاق ibn Rahuya, wa kathirun min ahli alhadith, da kuma da yawa daga cikin malaman hadisi suka ce ila istihbabi hali hadhihi alahadith, mustahabbi ne ayi huɗuba idan an yi sallar kusufi. Wal arjahu, zancen da ya fi rinjaye, at-tafsil, shine a rarrabe zance, wa huwa a ce in ihtija ila al-khutba, idan an buƙatu zuwa ga ayi huɗuba, wa ila mau'izatin nas, ayyo mutane wa'azi, wa tabyin amrin lahum, a bayyana masu wani al'amari, to istuhiba, an so ayi, ka fi'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam lamma qala annas linnas, kamar yadda manzo Allah ya aikata yayin da ya ce da mutane kasafati shamsu limauti Ibrahim. Lamma qala nas, sai aka yi kicibus ranar da yinin da aka samu rana ta yi kusufi, to a wannan yinin ne Allah ya karɓi rayuwar a Ibrahim ɗan annabi Muhammad. To da aka sai wasu mutane suka ce ai ranar ta yi kusufi ne saboda me? Ɗan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu. To da manzon Allah ya ga haka sai ya huɗu ba ya masu bayani cewa a'a, an gane ko? Wa in lam yakun thamma haja, amma idan babu buƙata, falaysa hunaka illa du'a, sai kawai ayi addu'a, wal istighfara, istighfari, was sala, da sallah. Darussan da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi: wujudu khusufi shamsi ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Samuwar kisfewar rana a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye. Na biyu, mashru'iyyatu salati wal jumhur ala annaha sunnatun muakkada, shar'anta yin sallah, amma jumhurin malamai sun ce sunna ce muakkada, ba wajibi ba. Darasi na uku, al-ityanu bis salati ala al-wasf al-madhkur fi hadha al-hadith, wa qad fassalna bi sharhi mustamiddina ba'da at-tafsilat min ar-riwayat al-ukhra fi sahihayn an Aisha radiyallahu anha. Kawo sallar da za a yi din a bisa sifa da muka ambata a cikin wannan hadisi. Dama mun yi bayani filla filla, muna dogara da abin da ya tabbata a hadisin ummuna Aisha a wasu riwayoyi. Darasi na huɗu, mashru'iyyatu tatwil bi qiyamiha wa ruku'iha wa sujudiha. An shar'anta ai dogon karatu, ai dogon ruku'u, a tsawaita sujuda a cikin sallar kisfewar rana ko wata. Darasi na biyar, kaunu kulli raka'atin aqal min allati qablaha daf'an lidajari was-sa'ama. Ashe idan za a yi sallar, raka'a ta farko za ta fi tsawo idan an kwatanta da ta biyu, ta biyu za ta fi tsawo sama da ta uku, ruku'i na huɗu zai fi tsawo, zai fi gajarta sama da na uku, domin kar mutane su gajiya su ƙosa. An gane ko? Yanzu idan aka ce za a yi raka'a, za a yi ruku'i huɗu, kowane za a karanta suratul baqara, ka karanci hizib 20 kenan. Ai mutane da yawa ba za su fito ba. Daga limamai sai ladanai, sai yan kwamitin masallaci. Dan ko ba su fito ba sai mun fito su. A to ai su ne ba tare muke harkokin addini ba. Je mu ce ina chairman, ina wane, ina duk ku fito. Eh, amma sauran mutane ba dole ba ne su fito. Darasi na shida, an yakuna ibtida'a waqti salati min al-kusuf wa intihaiha bit tajalli. Za a fara sallah da zarar rana ta dushe ko wata ya dushe, ana ƙara sallah idan komai ya koma normal. Abu na bakwai, mashru'iyyatul khutbati idza da'at al-hajatu ilaiha. An shar'anta ayi huɗuba idan akwai buƙatar haka. Darasi na takwas, ibtida'ul khutbati bihamdillahi wa thana'i alaihi li'annahu min al-adab. Idan za a yi huɗuba ɗin, za a buɗe ta da godiya ga Allah da yaban Allah, domin wannan na daga cikin ladubban huɗuba. Darasi na tara, bayanu anna shamsa wal qamara min ayati llahi al-kauniyya. Bayani akan cewa da rana da wata alamomi ne ko ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah da ya samar a cikin wannan duniya don su nuna addallatu ala qudratihi wa hikimati, don su nuni zuwa ga ƙudurarsa da hikimarsa. Darasi na 10, kaunul kusufi ya haduthu li takhwifil ibad. Ashe duk sanda kaga rana ta yi kusufi. Ad-darsu tasi'u, ad-darsu al-ashir, darasi na 10, kaunul kusufi ya haduthu li takhwifil ibad wa tahbirihim iqab Allah ta'ala. Kasancewar rana in ta yi kusufi ko in wata ya yi kusufi, ko ka girgizar ƙasa, ko kuma kaga ambaliyar ruwa, ko kaga wuta, ko wani kaza, ko guguwa, wannan ya faru ne li takhwifil ibad, dan a tsoratar da bayi, a ja kunnen su, a tuna musu cewa duniyar fa mallakin Allah ce. Yayin da suka miƙe kafa suka shagaltu, ake cashewa, ake gwangwajewa, to a san fa cewa akwai mamallakin mamallaka. Wa tahdiruhum iqaballahi ta'ala, dan kuma a tsoratar da su azabar Allah. Wa qad qulna, amma mun riga mun fada, inna hadha la yunafi al-asbaba al-adiyya. Wannan baya kore sabubba da masu bincike ke ambatawa. Darasi na 11, izalatu ma allaka bi adhani ahli al-jahiliyya min anna al-kusufi wal khusufi aw inqidad al-kawakib innama huwa li mawt al-udama'i aw li hayatihim. Kawar da gusar da tunanin mutanen jahiliya cewa idan rana ta yi kusufi ko wata ya yi kusufi saboda mutuwar wani ne ko samuwar wani. Darasi na 12, al'amru bid du'a'i was salati was sadaqati inda huduthil kusufi aw al khusuf. An yi umarni a yi sallah, a yi addu'a, a yi sadaka idan aka ga rana ta yi kusufi ko wata ya yi kusufi. Darasi na 13, anna fi'ila hadhihi al ibadat baqi yaqi min azabillahi wa iqabihi. Aikata irin wa'annan ayyuka na ibada kan tseratar da mutane daga azabar Allah da hukubarsa. Abu na 14, Tahdhirun nabi sallallahu alaihi wasallam min az-zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jan kunne dangane da zina, wa annahu min al-kaba'ir, na kuma zina na daga cikin manyan laifuka, allati wato yugharu Allah ta'ala inda irtikabiha, Allah yakan yi fushi yayi kishi idan aka aikata su. Darasi na 16: shiddatu ma a'addahu Allah min al'adabi li ahli al-ma'asi, girma da tsananin abin da Allah ya tanadi ga masu aikata zunubi, mimma la ya'lamuhu nasu, irin abin da mutane ba su sani ba, walau alimuhu, da a ce sun san shi, lashtadda khawfuhum, da tsoron su ya tsananta, wa qalquhum, da alqalq, qalaq da khawf duka dai ma'anarsa ɗaya, shiga razani da tsoro shine qalaq. Kakan iya cewa huwa fi qalaq. Faqad rajjaha ma yujibu al-khawfa ala ma yujibu ar-raja lima jabala menene lima jubilat alaihi an-nufus min al-mayl wal ikhlal ila shahawat, wa huwa maradun khatir la budda an yuqabila mimma yudaduhu min at-tahdhir wat takhwif. Anan sai aka rinjayar da ɓangaren tsoratarwa sama da ɓangaren kwadaitarwa ko fata, saboda zukatan mutane suna da yawan karkata zuwa ga san rai, kuma hakan wata irin cuta ce mai haɗari, babu makawa sai an ƙalubalance ta da abun da zai zama tsoratarwa da razanarwa. Abu na 17: anna Allah subhanahu wa ta'ala yuddali'u, ko anna Allah subhanahu wa ta'ala yuddali'u, sai zama atala'ahu menene adala'ahu yutli'ahu ken yutli'ahu, afwan, anna Allah subhanahu wa ta'ala yutli'u nabiyahu sallallahu alaihi wasallam ala ulumin min al-ghaibi. Allah yakan haskawa annabinsa wasu al'amurra na gaibi, la tahtamilu al-umma alaihi, irin abin da al'umma wato ba za su iya sanin shi ba. An Abi Musa al-Ashari radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abu Musa al-Ashari, Allah yarda da shi, ya ce: khasafa shamsu ala zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, rana ta yi kusufi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, faqama fazi'an, sai manzon Allah ya tashi a razane, a firgice, ya kasha an takuna sa'a, manzon Allah yana tsoron ko alkiyama ce za ta tsaya. Hatta atal masjida, manzon Allah bai tsaya ko ina ba sai masallaci. Faqama, nan take ya shiga gaba, fa salla, ya kabbaran harama, ya fara sallah, bi atwala qiyamin wa ruku'in wa sujud, da ruku'i mafi tsawo, sujuda mafi tsawo, ma ra'aituhu yaf'aluhu fi salatin qattu, ban taba ganin manzon Allah yayi irin wannan ruku'i ba ko irin wannan sujuda. Thumma qala, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: inna hadhihi al-ayat, wa inna ayoyi allati, ko inna hadhihi al-ayatu, wa inna ayoyi ne, yusiluha Allah ta'ala, Allah yakan aiko da su, la takunu li mauti ahadin wala li hayatihi, ba su faruwa saboda mutuwar wani ko rayuwarsa, walakin Allah yursiluha, sai dai Allah yakan turo da su, yukhawwifu biha ibadahu, dan ya tsoratar da bayinsa. Fa idza ra'aytum minha shay'a, idan kuka ga rana ta yi kusufi, haskenta ya dushe, ko wata ya yi kusufi, haskensa ya dushe, fafza'u ila dhikrillah, ku yi hanzari zuwa ga ambatan Allah, yawan zikiri da yawan tuba, wa du'a'ihi, da kuma addu'a, wastighfarihi, da kuma neman gafarar Allah. Don haka duka wa'annan hadisai abin da suke nuna mana shine idan an samu rana ta yi kusufi ko wata ya yi kusufi, koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wato a tafi masallaci a yi sallah, a yi sallah, a tsawaita sallah, a yi addu'a, a yi istighfari, a nemi gafarar Allah. Ba kamar yadda muke yi a yanzu ba. Galibi idan an samu solar eclipse ko lunar eclipse ba a yin komai galibi, sai mutane 'yan kaɗan. Na wani ma bai san an yi ba, ko yana can kan TikTok ko ba komai. Da idan alkiyamar ta tsaya ya ji shi cikin kabari, ai zai san an yi.
Ai abin da yasa ake jin tsoro alamomi ne na me? Na tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa da ya gani ya razana, domin bai sani ba ko alkiyamar ce za ta me? Za ta tsaya. Domin ita alkiyamar sai dai alamomi, ba wanda ya san lokacin da za ta tashi. Da haka ana son mutane su koma zuwa ga Allah. Daga ƙarshe, yan uwa musulmi, akwai ɗaya daga cikin dattawa, wani bawan Allah da ake cewa Dr. Fadlu. Bawan Allah ne mai ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kusan yana da alaƙa da wata kujera ta shugabanci wadda ba sai na ambace ta ba, wadda take da alaƙa da a ƙasashen Larabawa, wanda sukan gina masallatai, sukan yi abubuwa da yawa na taimakawa addini, makarantu da sauransu. Akwai alkhairai da yawa da ya assasa ko Allah ta'ala ya kaddara aka samu a wannan ƙasar ta sanadiyarsa da jagorancinsa da shugabancinsa. Allah ta'ala ya jarabce shi da rashin lafiya, a yanzu haka yana kwance a gadon asibiti a ƙasar waje. Ko shekaran jiya akwai ɗan uwa da ya kira ni wanda yana da kusanci da shi, yake gaya mini cewa da Allah suna roƙon addu'a a wajen mutane. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Allah ta'ala ya tashi kafaɗinsa, Allah ta'ala ya sa wannan rashin lafiya ko wannan jinya ta zama kafara a gare shi. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba cikin al'ummar musulmi, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya, ka sa ta amfane mu duniya da lahira. Ka daga hannu. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi marju wal ma'ab. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Eh?